Shi fa Qur'ani yana da wani abu ya ishe ka daɗi. Duk abin da kake karantawa cikin Alƙur'ani, banda Alƙur'ani ba abin da ke da wannan. Duk abin da kake karantawa, wai wannan wajen wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taɓa harshen shi, ya taɓa faɗin wannan abin da waɗannan haruffan da lafuzzan da kake faɗa. An yi wani lokaci da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi waɗannan abubuwa. Ba ka da abin da kake da yaƙinin sa haka. Don hadisin da ka sani, ba ka da hadisin da kake da yaƙini in ba irin na mutu'abbad bi alfaziha ba, da zaka ce haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da wannan lafazin, domin ana riwayan shi da ma'ana shi hadisi, amma Alƙur'ani lafazin ne da kake faɗin nan. To kamar riƙa faɗi kana istisharin cewa wannan abin hakan nan da kake faɗi, wata rana a bayan ƙasan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abubuwan nan da kake faɗa. Ai ya fi komai daɗi, ai ya fi komai daɗi. Baka da wani abu da kake da yaƙini kaman wannan.